JSON file format yana nufin JavaScript Object Notation. Ana yawan aiki da shi ne wajen aika saƙonni ta hanyar intanet. Ana iya amfani da Python domin mu'amala da JSON file format. Abin da za mu fara yi a farko, za mu yi importing JSON, import JSON, JSON. Mu running code ɗinmu, mun shigo da JSON environment ɗinmu kenan. Mu ɗauki misalin wannan dictionary ɗin, wanda a cikinsa muna da elements na key da value kamar haka: suna, surname, age da adireshi. Amma adireshi shi kuma value ɗin shi sai zama dictionary, wanda shi ma details ne a cikinsa, wato nested dictionary kenan. Mu running code ɗin nan. Yanzu muna da dictionary mutum. A JSON ana yin abin da ake kira serialization. Ana amfani da shi ne wajen rubuta wa JSON file abu. Yadda ake rubuta shi, ana shigar da parameter guda biyu. Argument ɗinmu na farko, za mu saka dictionary, wato dictionary da za a mai da JSON object. Sannan kuma na biyu, za mu saka file ɗin da za a rubuta wa wannan JSON object ɗin. Idan muna son mu saka file ɗin nan, za mu iya amfani da open, mu buɗe parenthesis, sai mu rubuta sunan file ɗin ko path ɗin file ɗin da muke son mu creating. Zan ba da misalin wannan path ɗin, wanda mu ce mutum 2.json, sai mu da waɗannan forward slash. Abin da za mu yi, za mu sa comma, sai mu sa quotation, sai mu ce w. In muka ce w, muna nufin write kenan, wato za mu iya editing wannan file ɗin. In muka ce r, muna nufin read kenan, karanta kawai za mu iya. A wannan karantin da muna son mu rubuta abu a ciki, w za mu ce write kenan. Za mu ce as, mu ba shi alias, mu ce f, sai mu sa colon, sai mu indent, sai mu ce json dot dump, sai mu buɗe parenthesis, sai mu saka wannan variable ɗin da muka haɗa, mutum, wanda dictionary mu yake ciki, sai mu ce comma, sai mu sa f, file ɗin nan namu kenan. Abinda muke buƙatar mi bai mi closing file ɗin nan ba, amma mafi dacewan abin da ya kamata mu dinga yi, ba sai muna ta closing ba, kawai za mu buɗe shi da with. Muke running code ɗin nan, zai mana dumping wannan file ɗin. Mu duba cikin kwamfutar mu mu gani. Gashi nan ya fito, ga file ɗin, za mu iya buɗe shi mu gani. Sannan kuma za mu iya karanta JSON file zuwa dictionary, ma'ana daga JSON mu maida shi dictionary. Abinda za mu yi, idan baka importing JSON ba, ka import JSON. Mu buɗe ɗaya daga cikin files ɗin da muke da su, mu ce with open, buɗe parenthesis, mu ɗauki path ɗin wannan file ɗin da muka haɗa, copy path, mu dawo notebook ɗinmu, sai mu saka path ɗin a cikin nan, mu sa comma, quotation r. Wannan karan reading file ɗin kawai zamu mu ce as open file, sai mu sa colon, sai mu yi ƙasa. A nan sai mu haɗa JSON object ɗinmu. Za mu ce JSON_object, wannan variable ne kawai, za ka isa da abin da kake so. Mu ce equals, za mu yi amfani da kalmar load wajen saka shi a dictionary. Za mu ce json dot load, mu buɗe parenthesis, sai mu saka sunan file ɗin namu, open file. Mu running code ɗin mu gani. Yanzu kuma abin da za mu yi, mu gwada duba file ɗin nan da print JSON object. Mu running code ɗin nan mu gani. Gashi nan JSON file ɗin mu ne. Za mu iya duba type ɗin shi da type method. Mu ce type, buɗe parenthesis, mu ce JSON object. Mu running code mu gani. Mun gani dictionary ne, ba JSON ba.